Leka ƙaramar hukumar Takai kuma, wani matashi ne can ya ɗebo ta da zafi bayan da ya fusata ya cinnawa budurwarsa wuta kuma ya tura ta kan wani kara kawai don ta furta cewa ba ta son sa kuma ba za ta aure shi ba. Wannan al'amari mai matuƙar ɗaure kai da ya faru a garin Sakwaya, filin kuna kwarkaɗa kunnuwan ku sha labari ya gano cewa ita budurwa Sa'adatu Ibrahim da a yanzu haka tana can rai kwakwai mutu kwakwai kuma ana ta ƙoƙarin ceto ranta. Ta jima tana shaidawa iyayenta cewa ba ta ƙaunar matashi Abdullahi kuma ba za ta aure shi ba. Inda rahotanni ke nuni da cewa an zargi iyayen nata da kau da kai. To sai dai kuma da ke mugun nufi baya kashe ɗan barewa, ashe shi Abdullahi ya sa a ransa cewa zai yi zuwa na ƙarshe ne gidansu Sa'adatu, kuma mai faruwa za ta faru a yau. Wato dai idan har ta sake furta cewa ba ta son sa, to zai kashe ta, kowa ma ya huta. Nan ne fa ya ɗauki galan ɗin man fetur ya tafi gidansu Sa'adatu da shi zance, inda ya shirya cewa da zarar ta fito ta sake nanata cewa ba ta son sa, to a bakin ranta, kuma haka aka yi. Ga dai Sa'adatu Ibrahim tana ƙarin bayani lokacin da take gadon asibiti a garin Takai tana karɓar magani.
Sunana Sa'adatu Ibrahim. Ƙonuwa ce ta faru da ni ta dalilin wani saurayi da ya ce yana so na, alhalin ni ba na son shi. Sai ya zo shi gidanmu, sai ya ce zai kawo kayan aure, sai na ce ba na son sa, kar ya kawo. Kada bakinsa sai ya ce to in yi auren ya gani, saboda ɗaya fara nema na ba a bashi ba, sai ya ɗau hukunci akan abin da aka masa. To haka dai babarsu ‘yar uwar dai babar mu ce yana shigowa gidan ne mu gaisa mu zance. Da ya ce zan gani, sai na ce in ga alkhairi.
Allah sarki Sa'adatu, ashe kaddara ce take kiranta, don kuwa a cewarta akalla yara 'yan aike guda uku Abdullahi ya aika yana son ta fito zance. Ita kuma tana shaida musu cewa ba za ta fito ba. A ƙarshe shine matashin ya fusata ya kutsa kai gidan su Sa'adatu ya kuma zazzaga mata man fetur, sai ya cinna mata wuta ya cika wandonsa da iska.
Sai ya tura wasu yara har uku kirana. Na farko in zo ni in ji Abdullahi, sai na ce ku je ku ce ni ba zan zo ba. Ta ƙarshen ce mata ukun da ta zo bai ce in ji abu, ya ce ki je ki ce ta zo in ji wani. Ni kuma tun daga abin da ya faɗa ina tsoro, na ce ban san me ya zo da hi ba. Sai na zauna a nan, na ce ko da ya shigo cikin gida ni tahi ma zan tafi gidan yara babar mu in bar gidan kar ya zo ya same ni. To heji ne an watsa mun fetur. Watsa mun da aka yi sai aka sa ashana, iya sa ashana sai ya hankiɗa ni kan wani kara da yake tare da yawa a bayan gidanmu. Ni babanmu ya zo ya hankiɗa ni a ƙasa idan ne ƙasa. Ita zubawa ƙasa. Sai mamanmu ta ɗauko haka da ruwan awakai da kwarankwace da komai ita ma ta zo ta watsa a kan shi ne wutan ya samu ya lafa. An ɗauka mun hukunci daidai da abin da ya yi mun. Ni ba ɗan uwana ba ne, kar a ƙara haɗa dangantaka ta da shi, ɗan uwanka ba zai so yi maka haka ba.
Mahaifiyar Sa'adatu Ibrahim mai suna ta Baffa Ibrahim ta bayyana yadda shi Abdullahi ya ƙulla soyayya da Sa'adatin.
Da dai haka ma gaisuwa suke da mutunci, to kuma a ƙarshe tsakanin watan nan na bawa da wannan ya ce yana santa. Ce ya santa, sai aka tambaye na ce ba ruwana, idan tana son sa ga ta gashi nan. Sai ya ce mata zai kawo bara, hi ba zai nemi mace ya mata wahala ba sai ya kawo bara gidansu, sannan ya ce yana santa. Na je kemis aka kira ni a waya aka ce wai an kawo barata. Ina zaune ma haka a rumfa, ita kuma tana ɗaki, he shiga da shiga he muka gaisa da he ce ai shi an ba yarinya nan ta bata ma lokaci dai iya ta gaggaya mata maganganu. Ni kuma sai na kada baki, he ce lokacin da ta bata ma zai ɗauka. He nace kai aulillahi kenan, nace harkar tunda ta kuruciya ce, tunda ba an za a auren ta ba, kafin lokacin ko Allah zai zo da hankalinta ku ci gaba da soyayya tana son ka. Hakunci abin da muke so a bi mana hakkin daidai da abin da yi mata, tunda har da mun yana furucin cewar duk ina kai shi ma zai fito. To haƙƙi ni dai ban yafe ba, kuma yarinya ma bata yafe ba, uban yarinya ma bai yafe ba.
Tuni ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa suka hankuro don ƙwatowa Sa'adatu sa'ar mata 'yancinta da kuma tabbatar da cewa an hukunta Abdullahi sarkin masoya amma na katobara. Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Human Rights, Alhaji Gambo Madaki, yana daga cikin waɗanda suka shiga maganar abin da ya faru da Sa'adatu.
Babu daɗewa za a kai wannan abun ga kotu, shi ma ya girba abin da ya shuka. Ganin mu ma shi ko nadama ma baya yi. Kiran da zan yi, jama'a su lura da irin waɗannan, su dinga gane in akwai rashin ƙauna ko ƙiyayya tsakanin saurayi da budurwa, to a yi maza a dinga takawa abin birki.
Ana shiga tsakani, ana fahimtar da juna, ana hakurkutar da juna, sai a rabu lami lafiya. Wanda ita ma ta yi haka, ta nuna masa ba ta so, ba ta so, ya ƙyale ta, ya ƙyale ta. Wanda bai yarda da haka ba, ya ce gwara kowa ya rasa, tunda ba za ta aure shi ba, bari kowa ya rasa.
A yanzu haka dai jami'an tsaro sun baza komarsu don kama masoyi Abdullahi don ɗaukar mataki a kansa. Kuma abin da Abdullahi ya aikata ya janyo kace na ce da maganganu marasa daɗi masu tarin yawa a garinsu na Sakwaya da ke ƙaramar hukumar ta Takai. Sai dai wasu na ganin cewa ba a taɓa tunanin shi Abdullahi ɗan soyayya zai iya aikata hakan ba, ko da yake Bahaushe ya gama magana tun da ya ce shi hankali ba a taguwa yake ba. To Allah kyauta.